يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، ‘yan uwa masu kallon mu masu albarka a cikin wannan lokaci, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha namu mai albarka, tashan Wisal Hausa TV, a cikin shirin namu na Mu Amsa Kiran Allah. A cikin wannan shiri muna ta tattaunawa, muna karanta ayoyi waɗanda suka zo a cikin Alkur'ani wanda suke kira ta musamman, kira na musamman ga bayin Allah muminai waɗanda suka amsa sunan su muminai ne kuma suke shirye a kan su yi aiki da abubuwan da imanin nasu yake da buƙata su yi aiki da su. Lallai Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi kira a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani har wuri guda 90, wanda mun ɗauko tiryan-tiryan muna ta bin waɗannan wurare muna nazari a kansu domin mu ji menene abubuwan da waɗannan kiraye-kiraye suka ƙunsa a cikin Alkur'ani. A yau za mu tashi a kira na 33 wanda ya faɗo a cikin wannan sura, Suratul Ma'ida, wanda shine kuma kira na biyar a cikin wannan sura, bayan kira na farko wanda yake a cikin aya ta farko a cikin wannan sura, ya ayyuhallazina amanu aufu bil uqud. Aya ta biyu, ya ayyuhallazina amanu la tuhillu sha'airallah. Sai aya ta uku, ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist. Sai aya ta huɗu, ya ayyuhallazina amanu uzkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum. Yanzu kuma za mu tashi a wannan aya ta biyar, ita ce ya ayyuhallazina amanu ittaqullah wabtaghu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin wannan aya, ya ku waɗanda kuka imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wabtaghu ilaihi alwasila, ku nemo, wabtagu, ku yi bincike, ku nemo abubuwa wanda za su kusantar da ku zuwa gare shi, wajahidu fi sabilihi, kuma ku yi jihadi saboda girmansa, saboda ɗaukaka kalman Allah Subhanahu wa ta'ala, la'allakum tuflihun, ko za ku samu rabo a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa ittaqullah, ya fara wannan aya da cewa ku ji tsoron Allah. Duk da cewa Allah ya tabbatar ma mutum da imani, an kira sa da sunan ya ayyuhal ladina amanu, amma kuma sai aka ce ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Domin imani aji aji ne. Mutum yana da imani zai iya yin laifuka wanda suke ba za su fitar da shi daga cikin imani ba, amma kuma za su saukar da matsayinsa su mai da shi ƙasa-ƙasa cikin masu tsoron Allah, masu imani. Shi yasa Allah ya ce ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Shi yasa a koda yaushe, a kowace rana a cikin salloli guda biyar da za mu yi, sai mun karanta Suratul Fatiha a cikin kowace raka'a. Muna cewa ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu zuwa ga hanya wanda yake madaidaici, ihdinas siratal mustaqim. Saboda me? Saboda a koda yaushe mutum matuƙar ranka yana cikin jikinka, to baka amince daga fitintunu na rayuwa ba, baka amince da cewa mutum zai iya fadawa cikin mayagun laifuka ba wanda za su iya fitar da shi daga cikin imani, su fitar da shi daga cikin madaidaiciyar hanya wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi ma waɗanda suke wannan a kan hanyar, ya yadda da su kuma ya tsara musu cewa da ƙarshe Allah zai ba su gidan aljanna, siratal ladina an'amta alaihim, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya musu ni'ima ta musamman. Shi yasa ko da yaushe ake da buƙatar mutum ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a. Shi yasa manzon Allah, kamar yadda sahabbai suka ce daga cikin rantsuwan da yake yi wani lokaci sai ya ce la wa muqallibil qulub, na rantse da mai jujjuya zukata. Saboda Allah Subhanahu wa ta'ala shine mai juya zukata. Yau kaga mutum yana da imani, gobe kuma kaga mutum ya faɗa cikin Ɓanna ta shirka ko ɓanna ta kafirci, Allah ya tsare mu. Shi yasa a cikin hadisai da yawa kuma manzon Allah ya kasance yana addu'a, yana cewa, ya Allah, ka tabbatar da ni a cikin imani. Ya Allah, thabbit qulubana alal iman. Ya Allah, ka tabbatar da zukatanmu akan imani, ka tabbatar da zukatanmu akan imani. Shi yasa a nan ma aka ce ittaqullah, ku ji tsoron Allah. A darasi na gaba mun yi bayanin abubuwa wanda suke da muhimmanci wanda suke ƙara ma mutum tsoron Allah. Daga cikinsu shine mutum ya tuna ƙuduran Allah, ya tuna girman Allah subhanahu wa ta'ala. Masu bincike suna cewa wannan duniya da muke cikinta ɗaya ce daga cikin duniyoyi guda tara. Kowace duniya akwai irin tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mata, amma mu a cikin wannan duniyan tamu ita ce duniya mafi sauƙi wanda ɗan adam zai iya rayuwa a cikinta. Ba ta yi kusa-kusa da rana ba, taɓa abin da ta yanda zai kasance duk abin da ke cikinta zai rinka ƙonewa, kuma ba ta yi ƙasa-ƙasa sosai da rana ba ta yanda duk abin da ke cikinta zai daskare ya kasa rayuwa. Sai Allah ya sanya mu a cikin wannan duniya wanda yake ɗan adam nawa yake a cikin wannan duniya. Shi yasa alam takun ardullahi wasi'atan, kamar yadda Allah yake cewa ƙasan Allah ba ta da faɗi. Shi yasa duniyan nan saboda faɗinta ta wadace mu gaba ɗaya, kowa yana da wurin zama, kowa kuma da Allah zai kashe dukkan mutanen duniya gaba ɗaya, mutanen duniya za su shige cikin ƙasa gaba ɗaya su ɓace, babu wani wanda zai ce bai samu wuri da ƙasa za ta ainihin haɗiye shi ba. Shi yasa a cikin wata aya Allah yake cewa idza dalalna fil ardi a inna lafi khalqin jadid, kamar yadda kafirai suke cewa idan muka ɓace a cikin ƙasa za a dawo da mu. Ƙasa ta isa kowa, ka duba ƙasan da kake ciki, duniyan da kake ciki. Haka in ka ɗauki wannan duniyan ka tuna cewa ɗaya ce cikin tara, ita ma wannan duniyoyi guda tara su kuma gaba ɗayansu suna kewaye rana ne. Ita rana ita kuma ta girmi wannan duniya da muke cikinta so 1,300,000, kamar yadda masana suke faɗa. Akwai tauraron da ya girmi rana so biliyan 9, kamar yadda masana ke faɗa. Wannan duka lissafi ne wanda zai ƙara nuna mana ƙuduran Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Lallai fa a cikin halittun sammai da ƙasai da saɓawa da saɓani da wata da taurari suke yi, wannan ya fito, wannan ya gushe, wannan ya fito, wannan ya gushe, ba tare da sun yi karo ba, ba tare da sun yi clashin ba. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la'ayat, akwai ayoyi wanda suke ga masu hankali. Shi yasa a koda yaushe in ka zauna za ka yi tunanin Allah subhanahu wa ta'ala, to za ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Dan adam kai ba kowa ba ne balle har ka saba ma Allah, balle har mutum ya kai matakin da zai yi shirka ya haɗa Allah da wani. Shi yasa a cikin hadisai daban-daban da ayoyi daban-daban ya nuna girman shirka, ya nuna cewa duk lokacin da mutum ya yi shirka to wannan kuma sai dai a yi mai fatan shari'a kafin ya mutu, amma yana mutuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɓata ayyukansa kuma zai sa shi a cikin dawwamammiyan wuta. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Kai ba ma mutane ba, Allah cewa yayi da manzansa la in ashrakta, kai manzo da za ka yi shirka, la yahbatanna amaluka, da ayyukanka sun ɓaci gaba ɗaya, wala takunanna minal khasirin. To wannan shine a tauna tsakuwa a ba a ya tsoro. Lallai inda haka zai faru ga annabi, to ina ga wanda yake ƙasa da manzo na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Shi yasa tunani akan halittun Allah ba ƙaramin abu ba ne wanda zai ƙara mana tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Haka in ka kalli dukka waɗannan abubuwa da ake faɗa a ƙasa na saman farko suke. Saman farko tana da faɗin da ta ƙunshi tauraru, miliyoyin taurari, ba wanda ya san adadinsu sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ita kanta saman haka Allah ya shimfiɗa ta ba tare da ginshiƙi ba. Haka Allah ya shimfiɗa ta babu fila wanda ya riƙe ta. In ba Allah ba akwai wani wanda zai iya wannan? Babu wani gini a duniya yanzu wanda aka yi shi wanda ya tsaya da kanshi ba tare da ginshiƙi ba. Khalaqa samawati bi ghairi amadin tarawnaha.
Ai ga saman nan kuna ganin ta, akwai wani ginshiki da ya riƙe ta, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala kuma yake cewa saman ma babu tsagu, babu fashewa. Hal tara min futur thumma irji'il basara karratayn yanqalib ilayka al-basara khasi'an wa huwa hasir. Duka idan da za ka kalla ka ƙara maimaita kallo, sama ba ta da wani ɓulewa ko fashewa wanda ake ganin abin da ke wajenta. In ba Allah ba, waye zai iya yin wannan? Saboda haka tunani akan ƙuduran Allah subhanahu wa ta'ala abu ne wanda zai ƙara ma mutum tsoron Allah. Abu na biyu, tunani akan rauni na ɗan adam. Duka waɗannan abubuwan da muka faɗa, sai ka kalli ɗan adam shi kuma nawa yake. Ɗan adam raunin shi ya kai ga cewa da zai faɗi ya mutu ba zai iya makan shi komi ba, sai an taimake shi, an je an wanke shi, an mai sallah, an je an sa shi a kabari. Da za a ƙyale shi a wurin a haka zai lalace. Akwai raunin da ya wuce wannan? Raunin ɗan adam da ran shi ma, yanzu da a ainihin ƙuda zai zo ya taɓa ka, ya ɗauke maka wani abu, sai kai ta shan wahala baka iya kama shi ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban. Basu halitta ainihin ƙuda ba, walau ijtama'u lahu, ko da duka mutanen duniya sun haɗu domin su halitta ƙuda, to ba za su iya ba. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, da ƙudan nan zai ɗauke musu wani abu, ba za su iya kama shi ba. La yanqidhuhu minhu, ba za su iya ciro wannan abun su ƙwace daga hannun wannan ƙuda ba. Dha'ufa at-talibu wal matlub. Haka kuma daga cikin abubuwa da suke ƙara ma mutum tsoron Allah shine mutum ya rinka tunanin narkon azaba da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada ga waɗanda suka saba masa. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin manya-manyan laifuka waɗanda baya yafe su sai mutum ya nemi gafara na musamman, wanda idan mutum ya mutu yana wannan ayyuka, to Allah subhanahu wa ta'ala zai kama shi kuma zai hukunta shi akan wannan. Irin su walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yaznun, ba sa zina kuma ba sa kisan kai kuma ba sa shirka. Waɗannan suna daga cikin almubiqat. Idan ka tuno da narkon azaba da Allah ya yi akan waɗannan abubuwa, babu shakka dole ɗan adam ya razana kuma ya ƙara komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kuma daga cikin abubuwa wanda suke ƙara ma ɗan adam tsoron Allah shine ka tuno abubuwan da suka faru da waɗanda suka saba ma Allah. Lallai babu shakka mun ji labarin Adawa, mun ji hukuncin da Allah ya musu, mun ji labarin Samudawa, mun ji hukuncin da Allah ya musu, mutanen Annabi Nuhu da sauransu. Haka kuma a cikin wannan zamani da yawa daga cikin bala'o'i sun faru ga wasu mutane wanda suke misali ne har nan ba da nesa ba, kan ma ka tafi can wurin abin da ya shafi Adawa da Samudawa. Ƙuraishawa da suka saba ma Allah, suka ƙi manzon Allah, ka duba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu hukunci, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi a kansu. Akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Badar, ya ɗauki hannun shi yana nunawa yana cewa a nan wurin Abu Jahal zai mutu, a nan Umayya zai mutu, a nan Walid, a nan wane zai mutu. Sahabin ya ce wallahi, ya ce da idona sai da na ga waɗannan mutanen babu ɗaya da ya kauce ma inda manzon Allah ya nuna. Wannan misali ne wanda ke nuna cewa lallai idan Allah subhanahu wa ta'ala ya fushi da bawa, to Allah zai hukunta shi, sai kuma mutum mumini ya ƙara tsoron Allah. Shi yasa wannan ayan ta buɗe da ittaqullah. Haka kuma idan da mutum zai bi Allah, zai mai biyayya, to za ka ga kyakkyawan sakamako da kuma abubuwan da Allah ya tanada ma bayinsa. Kuma har a cikin rayuwar nan da muka samu kanmu a ciki, duk wani mutumin kirki wanda Allah subhanahu wa ta'ala shine a gabansa, to za ka ga Allah yana mai buɗi a rayuwa kuma yana samun kyakkyawan ƙarshe, yana samun kyakkyawan nasara a rayuwa. Da yawa daga cikin misalai sun faru wanda mun ga wasu daga cikinsu, wasu kuma mun ji labarinsu. Waɗannan sakamako ne na mutanen da suka bi Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wanda suka saba kuma ga wancan sakamako da Allah ya tanada musu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake yawan kira ga muminai. Shi yasa wannan ittaqullah ɗin tana daga cikin mafi alkhairin nasiha, mafi alkhairin wasiyya da za a yi ma mutum a yanzu ko a zamanin baya. Shi yasa Allah yake faɗa ya ce walaƙad wassaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah.
Wannan wasiya ita ce wanda Allah ya ma mutanen farko kuma ya yi mana mu mutanen ƙarshe, shine ku ji tsoron Allah. Babu nasihan da ta wuce wannan. Shi yasa a duk lokacin da aka ce maka wane ka ji tsoron Allah, to kakkai fushi. Soyayya ne wannan mutum yake maka ya faɗa maka, ko da ko maƙiyinka ne. Shi yasa manzon Allah ba a taɓa ganin yayi fushi ba, har lokacin da munafukai suke zuwa, wani ya zo ya kama mai kwalar riga ya ce ittaqillah ya Muhammad, ittaqillah. Manzon Allah sai ya shiru. Saboda me? Saboda ita wannan kalman da ya faɗa kalma ce ta gaskiya, kalma ce ta haka take. In ji tsoron Allah, in ji tsoron Allah. Manzon Allah haka yake ɗaukan a matsayin cewa wannan wasiya ne. Sai dai wannan mu'amalan da aka yi mai, wannan kuma ita ce wanda yake mutum ya saba ma Allah ya shaƙe manzon Allah wuya, wannan ba ƙaramin fitina ba ce. Amma manzon Allah bai taɓa yin fushi ba. Shi yasa har Allah subhanahu wataala ya horar da shi, ya ladabtar da shi a cikin Alƙur'ani, ya kira shi da sunan annabi kuma yake cewa ya ji tsoron Allah. Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah wala tuti'il kafirina wal munafiqin. Saboda haka wajibi ne bawa ya rinka tuna wannan kalmar na ittaqillah. Ya Allah, Allah ka ƙara mana tsoronka. Wabtagu ilaihi alwasila, ku nemi hanya. Alwasila, wasu malamai suka ce kalwasila. Alwasila da sinun ita ce hanya da ake bi domin a samu wani abu. Alwasilatu hiya allati yutawassalu biha ila shay'in. Ma'ana alwasila ita ce alwasila, hanyar da ake bi a samu abu. Shi yasa a lokacin da aka ce ku bi hanyoyin da ya kamata ku isa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wabtagu ilaihi alwasila, ku bi hanyoyi. Hanyoyi kuma da ake bi domin a samu rabo, a samu soyayyan Allah subhanahu wa ta'ala sanannu ne. Manzon Allah yayi bayanin sa, Allah yayi bayanin sa a cikin Alƙur'ani. Daga cikinsa akwai wajibai, daga cikinsa akwai waɗanda suke mustahabbai, daga cikinsa akwai haƙƙoƙi tsakanin Allah da bayinsa, akwai haƙƙoƙi tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Kuma duka manzon Allah da Alƙur'ani sun yi bayanin, Ƙur'ani yayi bayanin wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin alwasila. Wannan ma'anan wasila kenan. A cikin hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya ji mai kiran sallah ya yi kiran sallah, ya ce ya roƙan mai alwasila, ya roƙan mai alwasila. Sai sahabbai suka ce mecece wasila? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa hiya darajatun fil janna la yanaluha illa rajulun wahid wa arju an akuna hu. Manzon Allah yake cewa alwasila wata daraja ce a cikin aljanna, babu wanda zai samu wannan darajar sai mutum ƙwaya ɗaya cal, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ikon samun wannan. Ita daraja ce ƙwaya ɗaya, ba ta da biyu, ba ta da uku, babu wanda zai same ta sai mutum ƙwaya ɗaya. Manzon Allah ya ce ma bayinsa, duk wanda ya roƙa mun wannan, manzon Allah yake ce ma muminai tun daga sahabbai da waɗanda suke bayan su, duk wanda ya roƙa mun wannan wasila, hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama, lallai zan cece shi a ranar tashin alƙiyama. Shi yasa manzon Allah ya koyar bayan an kiran sallah sai mutum ya ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati alqa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Yace ku roƙan mun wannan wasila, saboda in kun roƙan mun ni ma zan kasance cikin masu yi muku, ko kuma za ka shiga cikin tururuwan mutanen da manzon Allah zai ma shafa'a a ranar tashin alkiyama. Wannan alwasila abin da ya zo kenan a cikin hadisi akan cewa wata daraja ce babba wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin zai ba annabi ƙwaya ɗaya, wanda annabi ke fatan ya kasance shine wannan mutumi wanda zai same shi. A lallai babu shakka a cikin wannan ayan wabtagu ilaihi alwasila tana nufin duk wata hanya, duk wani abu wanda ka sani zai isar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To lallai wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana son ka bi wannan hanyar komun kankantan shi. Ba na sani cewa muna da labarin ƙananan ƙananan ayyuka wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kalle su ya yi ma wasu bayinsa rahama da su. Babu maganan wai ka yi aiki da mugun yawa baka san wani aiki Allah zai kalla ba ya baka gidan aljanna. Shi.
Yasa manzon Allah yake cewa amin, amin, amin. Wata rana da mala'ika Jibril ya zo masa yake cewa, sahabbai suka ce me yasa kake ta cewa amin? Ya ce mala'ika ne ya zo yake cewa ya Allah, duk wanda ya samu ɗaya daga cikin iyayensa ko guda biyun bai musu biyayya ya samu aljanna ba, ya Allah ka tsine mai. Annabi ya ce amin. Ya ƙara maimaita ce duk wanda ya samu iyayensa duka biyu ko guda ɗaya daga ciki bai faranta musu rai ba, bai yi wani aiki wanda zai shigar da shi aljanna ba, ya Allah ka tsine mai. Manzo Allah ya ƙara cewa amin har sau uku. Shikenan sai sahabbai hankalinsu ya tashi, suka fahimci cewa lallai al'amari da ya shafi iyaye ba ƙaramin al'amari ba ne. Yana daga cikin ayyuka wanda suke sa Allah ya ji tausayin mutum ya sa shi a cikin gidan aljanna. Shi yasa Abdullahi bin Umar wata rana ya ga wani mutumi a lokacin bayan Umar ɗan Khattab ya rasu, bayan khilafansa Ibn Umar ya ga wannan mutumi sai ya sauka ya cire rawaninsa ya ba mutumin nan ya girmama shi. Mutane suka yi ta mamaki, suka ce ya aka yi ne, me ya faru? Shine yake cewa ai wannan abokin Umar ɗan Khattab ne, aboki ne na kud da kud na amana, amini ne na Umar ɗan Khattab, shi yasa kuka ga ina girmama shi. Yake cewa lallai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito ya ce lallai yana daga cikin girmama iyaye ka girmama abokan iyayenka. Shi yasa ɗaya ne wannan daga cikin hanyoyi wanda suke kusantar da mutum zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka daga cikin hanyoyi akwai ƙanana ƙananan hanyoyi, kamar yadda muka ji a cikin hadisi manzon Allah ya ce dakhala imra'atun aljanna fi qitta wa dakhala imra'atun annara fi qitta. Wata ta shiga aljanna saboda mage ta yi mata ainihin ta taimake ta, ta ciyar da ita. Wata kuma ta cutar da mage ta shiga wuta. Wata ta shayar da kare, karuwa ce ma ta shayar da kare ta shiga cikin gidan aljanna. Allah ya kalle ta da wannan aiki. Saboda haka la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kada mutum ya kasance mai wulaƙanta aiki mai kyau ko da ya yake, ko da ya yake. Manzo Allah ya ba da misali ya ce walau an talqa akhaka bi wajhin taliqin ko bi wajhin talqin ko bi wajhin taliq, duka ruwayoyi sun zo da wannan, ko fa'al ko fa'il ko fa'il, ma'ana bi wajhin talqin ko taliqin ko bi wajhin taliq. Ko da ko aikin nan na alkhairi ɗan ƙarami ne, kamar a ce ka samu a ɗan uwanka ka haɗu da shi sai ka sake mai fuska, kai mai murmushi. Manzon Allah ya ce wannan kawai ya isa ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya baka rahama. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sahabbai suke faɗa, suka ce ba su taɓa ganin mutum mai murmushi da sake fuska irinsa ba. Wani ma ya ce bai taɓa ganin manzon Allah face fuskansa a sake ba. Irin su Jarir ibn Abdullah yake cewa mastaqbalani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam illa wa huwa yadhaku fi wajhi. Annabi bai taɓa fuskanta ta ba face ya yi mai ya mun murmushi a fuska na. Yace shi abin da yake iya tunawa kenan, yake jin daɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabassumuka ala wajhi akhika sadaqa, kawai murmushinka da za ka yi a fuskan abokinka in kun haɗu sadaka ce, Allah subhanahu wa ta'ala zai baka lada a kai. Saboda haka ibtagu ilaihi wasila, ya ku waɗanda kuke sauraron wannan shiri, ku nemo hanyoyi da za ku isa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. In dukiya Allah ya maka, kai ta ƙoƙari kana ciyarwa, kai ta ƙoƙari kana taimakon marayu, kai ta ƙoƙari kana taimakon mai rauni, har Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda da kai. Kuma kowane irin mutum da irin dacewa da Allah ya bashi, da irin ainihin falala da Allah ya bashi. Shi yasa wani daga cikin malamanmu yake cewa a duk lokacin da ka ga mutum yana aiki, ya ɗauki wani aiki na alkhairi, kai kuma ba irin wannan kake ba, to ka ƙyale shi ya nashi, kai ma ka ci gaba da yin naka. Domin kowa da irin dacewan da Allah ya bashi. Yake cewa shi yasa fa ƙofofin aljanna guda takwas ne. Akwai ƙofofin da masu azumi za su shiga, wasu masu sadaka ne za su shiga, wasu masu sallan dare, wasu masu kaza, wasu masu kaza. Saboda haka kakkace wai kowa sai ya yi irin aikinka. Kowa matuƙar yana kan alkhairi to ya dage ya ci gaba da yi, kuma ka ƙyale shi ta yin wannan alkhairin. Kowa da irin abin da Allah ya yassare masa zai iya. Shi yasa wata ran daga cikin kissoshi da ake faɗa na Imamu Malik, Wani daga cikin ma'abota ibada masu tsoron Allah ya rubuto ma Imam Malik yake cewa kai ne malami kaza kaza, amma ka duba ka gani, kai ba mu san ka da yawan azumi ba, mu san ka da yawan kaza ba, sai dai kullum ka zauna a cikin masallaci kana ta haddasana, kana karantar da mutane. Imam Malik bai yi fushi ba, sai ya rubuta mai yake cewa kowane irin mutum akwai irin dacewa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya masa, akwai irin baiwan da Allah ya masa, akwai kuma hanya wanda Allah ya yassare masa irin ta zai iya bi. Ya ce kai Allah ya baka iko kana yin kaza, kana yin kaza. Ya ce ni kuma abin da na fi ƙwarewa na iya shine wannan hadisi da nake karantarwa. Ina fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi aikinka da kake yi, ni ma ya karɓi aikina, dukkanmu muna kan alkhairi. To wannan shine ittaqullaha wabtaghu ilaihi alwasila. Ku yi ta neman hanyoyi, ku yi ta neman hanyoyi wanda za ku isa zuwa ga Allah. Wani hanzari ba gudu ba a nan wurin shine lallai kada neman hanyar ya sa kuma ka fita daga cikin da'ira, ka fita daga cikin layi, daga cikin iyaka na addinin musulunci wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya halatta maka. Domin wasu suna ɗaukan wannan ayan a matsayin mutum ya ta yin abin da ya ga dama in dai matuƙar yana ƙoƙarin neman yardan Allah ne. A'a, duk abin da za ka yi sai ya kasance ya yi daidai da karantar wanda Allah ya yi da kuma karantar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Shi yasa manzon Allah yake matsawa a ko da yaushe ya ce alaikum taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu. Manzon Allah yake cewa na bar muku abin da matuƙar za ku riƙo da shi ku bi shi, to ba za ku taɓa ainihin lalacewa ba, ba za ku taɓa ɓacewa ba. Wannan shine littafin Allah sai kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lallai wajibi ne duk abin da za ka yi ka nemo yanda aka yi, ka nemo yanda manzon Allah ya yi, ka nemi mai Ƙur'ani ya ce, kuma ka nemi mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. La'allakum tuflihun, saboda za ku samu rabauta a ranar tashin alkiyama. Shi kuma rabo a cikin addinin musulunci kamar yadda muka sani babu wani rabo wanda ya kai abin da ya shafi aljanna. Duk abin da za ka samu a duniya in dai bai kai ka aljanna ba, wallahi ba kai rabo ba, ba ka samu rabauta ba. Shi yasa Allah yake cewa ashabul jannati humul faizun la yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Babu yanda za a yi 'yan aljanna da 'yan wuta su zama ɗaya. Ashabul jannati humul faizun, mutanen aljanna su kaɗai ne waɗanda suke masu rabauta. Domin idan mutum ya shiga cikin aljanna kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin wani hadisi, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala zai sa mai kira ya yi kira, mai yekuwa ya yekuwa, ya ce ya ahlal janna, ya ahlal janna, a yi kira ga mutanen aljanna a ce inna lakum an tahyu fala tamutu abada. Lallai ya tabbata kun shiga aljanna, za ku ci gaba da rayuwa, ba za ku taɓa mutuwa ba. Wa inna lakum an tasihhu fala tasqamu abada. Yanzu kuma za ku zama masu cikakkiyar lafiya, ba za ku taɓa rashin lafiya ba. Haka kuma yake cewa inna lakum an tashibbu, kuma za ku kasance mutane masu shabab, masu ainihin samartaka, masu ƙarfi, ba za ku taɓa tsufa ba. Wa inna lakum an tan'amu fala tai'asu abada, yake cewa kuma za ku kasance cikin ni'ima, fitina ta masifan talauci ko kuma na fatara ba zai taɓa samun ku ba har abada abada. Saboda haka wannan shine asalin rabauta, mutum ya samu abin nan na gidan aljanna. Shi yasa duk abin da mutum zai yi a duniyan nan ya rinka tunanin cewa fa in fa bai shiga aljanna ba to lallai ya yi asara, in fa bai shiga aljanna ba to babu wata riba da ya ci a rayuwarsa. Shi yasa wani hadisi mai ban tsoro manzon Allah yake faɗa, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi, yake cewa yu'ta bi an'umi ahli dunya min ahli nar. Za a zo da mafi ni'iman mutane daga cikin mutanen duniya, wanda ya fi kowa kuɗi, ya fi kowa jin daɗi a rayuwar shi na duniya, bai san matsala ba, bai san babu ba, tun da yake a duniya bai san wahala ba. Sai a zo da shi, fayusbaghu sabghatan finnar, sai a sa shi, dama ɗan wuta ne, yana shiga wutan kawai tsomawa ɗaya za a mai auta, sai a fito da shi. Sai a tambaye shi, ka taɓa ganin wata ni'ima a rayuwanka? Sai wannan bawan ya ce la ya rabbi, la wallahi ya rab, ban taɓa ganin ni'ima a rayuwata ba, ban taɓa ganin wani abu mai daɗi a rayuwana ba tun da nake.
Tsomi ɗaya kawai a cikin wutan aljanna ya manta da dukkan jin daɗin da ya a cikin rayuwar duniya. Haka kuma manzo Allah ya ce wa yu'ta bi ab asun nas fi duniya min ahlil janna, sai a zo da mafi wahalan mutane, mafi shan wahala a cikin duniya cikin mutanen aljanna, sai a sa shi a cikin aljanna tsomi ɗaya, sai a fito da shi, sai a ce ka taɓa ganin wahala a rayuwanka? Ya ce la wallahi ya rab, ban taɓa ganin wahala ba ya Allah, tun da nake ban san me ake ce ma wahala ba. Gashi cewa duk duniya babu wanda ya kai shi wahala, ba wanda ya kai shi tsiyacewa, amma saboda girman ni'iman da ke cikin aljanna ya manta, saboda kuma fitina da azaba na wutan jahannama, mutum wanda yake mai jin daɗi a duniya sai ya manta ya taɓa jin daɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Shi yasa Allah ya ce wattaqullaha la'allakum tuflihun. Alfalah huwa alfawz, shine samun ainihin riban ranar tashin alkiyama. Duk inda mutum yake tunanin shi ya mai da hankali akan abin da ya shafi rabo na ranar tashin alkiyama. Kuma wannan shine natijan tsoron Allah da Allah ya faɗa a cikin wannan ayar na ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Ɗan uwa masu kallon mu, lokaci ya kawo jiki, za mu tsaya a nan wurin, sai kuma Allah ya ƙara haɗa mu da ku a cikin darasinmu na gaba, inda za mu ji kira na gaba wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ma muminai domin mu kasance cikin masu aiki da waɗannan ayoyi. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu tare da ku a cikin lada. Abinda muka faɗa na kuskure daga ni ne da kuma shaiɗan, Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya yafe mun kuma ya sa mu cikin waɗanda suke jin magana Allah kuma su aiki da shi. Sai mun haɗu da ku a cikin shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.